أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musulmai masu sauraronmu a wannan tasha tamu ta Guzirin Lahira, mune muku barka da warhaka. Yau muna Alhamis, 30 ga watan 6, 2022. A wannan rana, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar muku da darasi mai taken "Shin da gaske ne Allah yana bacci?" Kai tsaye za mu shiga wannan muhadara ba tare da ta'khir ba. Rawa Muslimun an Abi Musa al-Ash'ari. Muslim ya rawaici hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, hadisi na 179, radiyallahu ta'ala an, Allah ta'ala ya ƙara yardarsa a gare shi. Qal, ya ce, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsayu a cikinmu, ma'ana ya yi mana wa'azi, ya yi mana nasiha, ya yi mana faɗakarwa, bi khamsi kalimatin. Wa'azinsa gaba ɗaya ya yi shi ne da jumloli biyar, shine ma'anar kalimat. Kalima tana zama matsayin jumla, kamar faɗin Allah: kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Faqal Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ya ce, inna Allah azza wa jal, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, haƙiƙa Allah azza wa jalla la yanam, baya bacci. La yanam, baya yin bacci. In yi bacci ya koma irin mu kenan. In ya koma irin mu, ya warware zancensa da kansa kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Yana cewa a wani wuri, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu cikin halittarsa da yayi zamo tamkar shi, babu shi. Shi irinsa daban yake. Allah mahalicci, abin bauta na gaskiya, to shi wannan Allah babu irinsa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rashin baccin nan nasa, jama'a masu sauraro, abu ne ƙarara, abu ne a fili. Yau da Allah subhanahu wata'ala yana bacci, to waye zai riƙe sammai bakwai? Shi ya faɗa mana, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine ya riƙe sammai bakwai da ƙasai bakwai suka gaza soɓalewa, ba su kubce ba, ba su rikito ba. To in bacci ya kwashe shi fa, kaga da matsala. Lallai kam waƙi ya nuna Allah subhanahu wata'ala ba irin mu ba ne, baya bacci. Kuma waye zai kula ya tsara jama'a daga aukuwar haɗurra da bala'o'i? Allah subhanahu wata'ala ganinsa ba mai bacci ba ne ba, zatinsa baya bacci. Wala yanbaghi lahu an yanam. Ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce kuma bai kamata ga Allah ya bacci ba. To in yi bacci al'amura kuma sun rikirkice. Subhanallah. Yakhfidu al-qista, yakhfidu al-qista. Allah shi yake yin ƙasa-ƙasa da arzikin bawa. Al-qistu sun fassara shi wasu malaman da ar-rizq. Shi yake yin ƙasa da arzikin bawa. Kaga arzikinka yayi lo sosai, sai a hankali. Da an ganka a tausaya, da an ji lafazinka a tausaya, da an ga shigarka a tausaya, da an ga tafiyarka a tausaya. To shi yake mai da bawa da irin wannan sufa. Wa yarfa'u, shi yake ɗaga arzikin bawa. Kaga mutum kai ka ce shi yake zanawa ga abin da yake so. Yana son gida a ƙasa kaza, a jiha kaza, yana son gona mai faɗin kilomita kaza, mai tsawon kilomita kaza, yana son mota mai kaza. Kai ka ce shi yake faɗi ana cewa gashi, ko yana kiran arzikin ma yana tahowa.
Shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala a wani wuri cikin Alƙur'ani, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah na gaskiya mahalicci shine yake shimfiɗa wa bawa arziki, arziki ya tafi falala mashasha, liman yasha, amma fa ga wanda ya ga dama. Za ga masu irin wannan sai jifa jifa, wuri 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 wuri. Wa yaqdir, shi yake takura arziki ya kuntace shi ga wanda ya ga dama. Allah ka shimfiɗa mana arziki mai tarin yawa na halali mai albarka, ka amfani rayuwarmu ta nan da ta can da shi, ka gadar da irin shi ga zuriyarmu su ta amfanin rayuwarsu ta nan da ta can da shi ya rabbal alamin. Yurfa'u ilaihi amalul layl, ana ɗaukako masa ayyukan bayi na dare, ana ɗaukako masa aikin dare na bayi. In dare za a kawo masa dukkan nau'in ayyukan da bayinsa suka yi, mutane da aljanu, maza da mata, farare da baƙaƙe, dogaye da gajejjera, kowane iri ka yi aiki to za a kawo ma Allah subhanahu wata'ala, domin shi ke sakamako da irin aiki da bawaye a rayuwarsa. Qabla amalin nahar, kafin aikin yini za a kawo masa na dare ga abin da bayi suka aiwatar ya rabbal alamin. Alhali ya fi mala'ikun 'yan aikin masaniya da wani irin aiki bayi suka yi, waye fi aiki managarci, waye ya amaja, waye ya sa shigantaka, waye ya sa lalaci da kasala. Dan dai Allah subhanahu wataala mai rabawa kowa aiki ne. Ayyukan da yake sa mala'iku ba dan gajiyawa ba, ba dan rashin iko cikakke ba, a'a, ɗaukaka ce su gare su dan ya sharrafa su. Kamar yanzu misali ka zama ɗan aikin gwamna ko ɗan aikin wani babban minista ko shugaban ƙasa, kana wani ɗan aiki haka, ai kai ɗaukaka ce gare ka, ɗaukaka ce babba a gare ka. Haka ne? Wa amalun nahar, ana kawo masa aikin bayi na yini, ana kawo masa ko ana ɗaukako masa aikin yini na bayi. Zai aje kwafin shi, zai yi sakamako da shi a ranar tashin alkiyama. Zai ce wa bayi ko kowane bawa, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin aikinka da kanka, kai da kankin kanka zaka yi ma kanka hisabi a yau. Wani wuri yana cewa ilaihi sa'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Gare shi ne shi Allah subhanahu wata'ala kalmomi da aka yi zikirora da dukkan kyawawan lafuzza gare shi ake isar da su. Wal amalu salihu yarfa'u, aikin da ya zama managarci Allah yana ɗaukaka darajar shi. Allah ka ɗaukaka darajar aikinmu, ka ɗaukaka shi zuwa gare ka rabbal alamin. Kuma ɗaukakawan ma ba wai ta Allah yana wani wuri ba ne ba, ƙolin ƙoli ake ɗauka shi a tafi da shi niki niki. Ya ɗaukakawar ta ƙara girmama aikin ne, a madadin a ce an yi ƙasa da shi. In ka gama aikin alheri ƙasa za a silmiya da shi, amma ka ce an ɗaga ya sama, za ka ji daɗi kuma an girmama wannan aiki, kuma ya fi kamala, ya fi zama abin ban sha'awa. Haka ne? Qabla amalin layl, za a kawo masa aikin bayi na yini na rana da suka aiwatar na alkhairi da na shari. Yana nan yana ajiyarsa. Akwai ranar da za ka karanta da kankin kanka a bainar jama'a, aljanu da mutane, maza da mata, na farko, na tsakiya, na ƙarshe, kowa yana ji. Allah ka ba mu ikon yin aiki na alkhairi, ka ba mu ikhlasi. Qabla amalin layl, kafin a kawo aikin dare. Na rana yana rigayar na dare, na dare ya rigayi na yinin gobe. Hijabuhu nur, hijabun Allah Tabaraka wa ta'ala da ke tsakaninsa da bayinsa da halittunsa wani irin haske ne mai ƙarfin gaske, shi ya san kwalitin wannan haske. Wa fi riwayatin nar, a wata riwayar kuma hijabin da ke tsakanin Allah da sauran halittunsa wuta ce, wata irin wuta ce. Lau kashafahu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai yaya wannan hijabi, hasken ne wuta ce kuma menene, Allahu ta'ala a'ala wa ala. Da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye shi, la aharaqat subhatu wajhihi man taha ilaihi basaru, da kwarjini da girma na zatinsa ya ƙone dukkan abin da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai gare shi. Duk abin da Allah yake gani Zai babbake ya kurmushi ya tashi, ya zai cire wannan shamakin da ke tsakaninmu da shi. Subhanallah. Me ake nuna maka? Allah ba kamar kowa ba ne, Allah ba kamar kowa ba ne. Subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika la. Wa rawa al-Hakim fil Mustadrak, Hakimu ya rawaici hadisi a cikin Mustadrak, bi lafzi, da lafazin, inna Allah, haƙiƙa Allah, qasama bainakum akhlaqakum, ya raba ɗabi'unku a tsakankaninku. Wani ɗabi'a ta zaddaɗi zakyau, in kuka ƙulla hulɗa kamar kar a bari. Wani kuma da an fara hulɗa da shi zaka ga kai da an je ƙarshe ba za a koma ba. Kai wani ma baka bari a je ƙarshe, ana cikinta za ka sille. Haka ne? Wani ɗabi'unsa kyawawa masu ban sha'awa kamar rana, wani kuma ai gwamma kwata ma da wa'innan ɗabi'u nasa. Subhanallah. Kama qasama bainakum arzaqakum, irin yanda Allah ya tsatsaga arzuƙoƙanku a tsakaninku, to haka ya raba ɗabi'u. Wani ɗabi'a shi mai kyau, wani mara kyau, wani mai ɗan kyau da ɗan dama-dama, sirki da mai kyau da mara kyau. Haka ne? Baina baina, shi ba mai kyau ba, ba mara kyau ba, wani mara kyau zalla, wani ɗabi'an mai kyau zalla, wani mai arziki zunzurutu, wani shi ba za a kira shi mai arziki ba, ba za a kira shi talaka ba. Allahu akbar. Wani wuri Allah yana cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ne suke raban arzikin Ubangijinka? Su suke raban rahmar Ubangijinka? Nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ce mu muka rarraba ma kowa abin rayuwarsa a cikin duniya. Wa inna Allah, haƙiƙa Allah, yu'ti dunya man yuhib, yana bayar da duniya ga wanda yake so. Ya ishe ka dai misali, kalli annabinsa Annabi Ibrahimul Khalil alaihi salam, da ya bako yanzu ne a take bajimi ko? Ƙwarai da gaske. Faja'a bi'ijlin samin, ko faja'a bi'ijlin hanid. Annabi Ibrahim. Kalli Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Waman la yuhib, Allah yana mika duniya ga wanda baya so. Kalli Karuna, kalli Fir'auna, kalli Shaddadu bin Ad, wanda saboda duniya ta zo masa a hannu mashasha, aljanna ya gina ta duniya, komai ya ji. Kafin ya shiga Allah ya ce to shiga magani. Wane shi? Karuna kau sto sto da Allah ya bashi makullansu, sai da Allah ya faɗi makullan a cikin Alkur'ani, wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba. Allah ya ce mun bashi taskoki sto sto na dukiyar ban mamaki, makullan wa'innan sto sto din latanu'u bil usba. Allah ya rantse ce wallahi za su yi nauyin gaske ga dandazon al'umma. Dandazo in suka ce za su daga wa'innan makullan sai sun ji a jika. Kuma ulil quwwa, dandazon al'umma masu ƙarfi fa. Subhan Allah ke magana. Kai ka san wannan dukiya ba ni da dukiya bace ba, dukiya ce kawai ta tafi illa masha Allah. Amma yau ana ina? Don haka Allah yana bayar da duniya ga wanda yake so, ga wanda baya so. Kenan bayar da duniya ba ma'auni ba ne na a gane wane na Allah ne ko wane maƙiyin Allah ne. Don haka ya ga yanan ya ƙi samun arziki, ko na Allah ne, don haka ga dukiya nan ga duniya nan a hannun shi fululu, ko ɗaya ko alama. Wala yu'til iman, Allah Tabaraka wa ta'ala baya bayar da imani, baya kyautarsa illa man yuhib. Akwai ruwaya da take zuwa da illa liman yuhib, sai dai ga wanda yake so. Masha Allah, la quwwata illa billah, alhamdulillah. Allah ka tabbatar mana da imani a zukatanmu har mutuwa, ka sa imaninmu ya amfane mu. Inna duniya faniya, hakika duniya mai karewa ce. Wa fanin ma fiha, dukkan komatsan da ke cikinta za su kare. Wal iman, shi kawai imani, la yafna wa la yabit, bai karewa baya halaka. Wa huwa yuskinu al-abda daras salam, imani shi ke zaunar da bawa gidan aminci, aljanna. Allah ka ciyar da mu. Fa mahama takatharatil amwal, a duk yanda dukiyoyi suka yi cincirundu, dukiya ta taru rututu, wa tabat lil mar'i dunya, duniya ta yi daɗi ga bawa, ga mutum, an qaribin yartahil, Haba, a kusa zai ware, zai haɗa silifansa ya ƙara ya bar wannan duniya da wannan dukiya. Duka shekara nawa ce? 100 ce in ya samu. Aw tartahil, ko duniyar ta soɓale ta bashi wuri, ta faɗa ma wani. Ƙarshen wani baiti na mai zuwa da yake cewa alam ta'alam bi anna dahara gazi, mai baka san cewa zamani mayaƙi ne ba? Yau a hannunka duniya, gobe a waninka. Qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin littafin sa mai albarka alqur'ani: ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ma indakum yanfad, duk abin da ke hannunku ya ku halittata na duniya da dukiyoyi da tarkacenta da koma menene zai kare ne, zai kare ne. Ku daina tunƙaho, ku ta tura shi lahira, ku ta neman yarda ta da shi in kuna da dabara. Wa ma inda Allah baq, abin da ke wurin Allah kawa min thawabi amalikum idan amiltum, abin da ke hannun Allah shi ke wanzuwa. Wa ma inda Allah baqin, abin da ke wurin Allah shi ke tabbata, shi ke wanzuwa. Min thawabi amalikum, na daga ladan aikin ku, idza amiltum, idan kun tsaya kun daure kun yi aikin alkhairi. Inna Allah azza wa jalla la yanam, Allah azza wa jalla baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanam, bai kamata ya bacci ba. Tabi'una bi hadhihi alqana almubaraka, a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Lahira, domin dukkan abin da muka dora sabo ya isa zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.